Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da ɗabi'a na gaskiya, riƙon amana sallallahu alaihi wasallam, iya da ɗabi'a na haƙuri sallallahu alaihi wasallam, iya da ɗabi'a ta kyauta sallallahu alaihi wasallam, iya da ɗabi'a ta zumunci sallallahu alaihi wasallam, iya da ɗabi'a ta yafiya sallallahu alaihi wasallam, iya da ɗabi'a na taushin hali sallallahu alaihi wasallam, iya da ɗabi'a na sulhu tsakanin mutane sallallahu alaihi wasallam, iya da ɗabi'a na kyakkyawan zato sallallahu alaihi wasallam, iya da ɗabi'a na kyautata wa iyalinsa sallallahu alaihi wasallam, iya da ɗabi'a na kyautata wa sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Irin waɗannan ɗabi'u kyawawa da ma wasu wanda ba su ba, Allah ta'ala ya ce kana da kyawawan ɗabi'u. Baya ga wannan, Allah ya ce fasatubsiru wa yubsirun. Waɗanda suke jifanka da ɓatanci, an jefi fiyayyen halitta da mawaƙi ne. Wanda suke mushrikai sun jefe shi da cewa maƙaryaci ne, sun jefe shi da cewa shi mahaukaci ne. Kaɗan daga cikin irin jifar da suka masa, wal iyadu billah, shine Allah ya ce fasatubsiru wa yubsirun, da sannu za ka gani kuma su ma za su gani, kamar irin kashedin.